أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء، وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون، ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، فهو أهل للحمد والشكر، وأعترف له سبحانه وتعالى بالعبودية، فهو أهل أن يعبد، وهو أهل التقوى وأهل المغفرة. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم، وعلى آله وأصحابه وأنصاره ومن انتهج نهجه وسلك مسلكه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya tara fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Asabar 23 ga watan Jumada al-Akhirah ko? Wanda ya daidai da shida ko bakwai? Shida yawa ga watan January 2024. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka cikin abin da za mu tattauna. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ji mai aiki da abin da za mu ji. Kamar yadda malam ya faɗi, taken karatunmu a yau wanda za mu tunatar da juna a kai shine madakhil ash-shaytan, mu ce ƙofofi ko hanyoyi da shaiɗan ke iya bi don ya dulmiyar da bawa ya kai shi wuta. Wannan karatu yana da manufa da ya sanya muka sa wannan maudu'i. Manufar guda biyu ce. Ta farko, muna da manufa wacce take gamamma, sannan akwai manufa wacce take keɓaɓɓa. Gamamman manufa ita ce mu shiga cikin mutanen da Allah maɗaukakin sarki yake cewa ta bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam: majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Duk ina aka samu al'umma suka taru suna koya ko sani ko neman karuwa kan abin da ya shafi alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala, to waɗannan mutanen Allah maɗaukakin sarki ya ce zai saukan musu da rahama, mala'iku za zo su lulluɓe su, Allah maɗaukakin sarki zai sa musu natsuwa. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa mana cikin wannan. Na biyu shine mu san waɗannan ƙofofi saboda mu kare kanmu, kada mu faɗa cikinsu. Na sannan kuma mu yi amfani da kishiyoyin waɗannan ƙofofi. Misali, daga cikin waɗannan kafafe da shaiɗan ke amfani da su akwai jahilci. Kaga sai mu san shi, mu san hatsarin shi, sai kuma mu san kishiyar shi mai amfani da ita, ita ce ilimi. To waɗannan su ne dalilai da suka sa za mu tattauna kan wannan maudu'i. Da farko, ya kamata mu san alaƙar mu da shaiɗan. Allah maɗaukakin sarki a cikin alƙur'aninsa ya gaya mana wannan alaƙa, yake cewa: ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lallai shaiɗan maƙiyi ne gare ku, to ku bayi fattakhidhuhu aduwwa, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Me ya sanya? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Rundunarsa yana kiransu zuwa su zamo cikin mutane da za su fada cikin wuta, wal iyadu billah. Kenan bawa ya san cewa wannan halittan baya da wata buri da wata manufa illa ya kai bawa cikin wuta, wanda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana, wanda shi shaidan kankin kanshi yake faɗin haka: qala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Yace ina rantsuwa da izzarka, lallai sai na halaka su gaba ɗaya. Yace illa ibadaka minhumul mukhlisin. A wata ruwaya, wata qira'a kuma, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka waɗanda suke masu ikhlasi. Wannan ruwayan Ibnu Amir, Abu Amr, Yaqub suka ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, ko kuma illa ibadaka minhumul mukhlasin, waɗanda ka tsarkake su, ka kange su. Kenan mu sani cewa Wannan shaidan fa shine wanda Allah madaukakin sarki yake gaya mana a cikin Qur'ani, wanda malam ya karanta mana a cikin sallar Maghrib. Allah madaukakin sarki yake hakaito mana, yake cewa la udillannahum, lallai sai na batar da su, wala umanniyannahum, lallai sai na sanya musu buri. Wasu malamai suka ce umniya ana nufin son zuciya, lallai sai na tusa masa son zuciya. Kaga nan ana a taƙaice kafin mu zo mu ga bayani, son zuciya ma tana daga cikin hanyoyin da shaidan ke bi wajen dilmiyar da bawa. Wala amurannahum, lallai zan umurce su, fala yubattikunna adhanal an'am, suna huda kunnuwan dabbobi. Malamai suka ce wannan abin yayi daidai da faɗin Allah da yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Bahira nau'i ne ta dabba, raƙuma, wacce ta yi haihuwa da yawa, ta yi ciki ta haife, ta yi ciki ta haife, ma'ana ta yi 'ya'ya da yawa. To sai su zo su ɗauki wannan dabba, sai su haramta ma kansu cin namanta, su haramta ma kansu hawanta. Su suna gani cewa wannan suna yin wani abin birgewa ne, wanda kuma ma anzalallahu biha min sultan. Shedan ya ce lallai sai na cusa musu wannan. Kaga kuma ta hanyar jahilci kenan. Za mu zo mu ji jahilci na daga cikin hanyar da shedan ke bi wajen dilmiyar da bawa. Fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum, lallai zan umurce su, fala yughayyirunna khalqallah, za su caccanja halittan Allah. Muna da fassara biyu a nan. Wasu malamai suka ce khalqallah a nan ana nufin addinin Allah kenan. Zan musu waswasi, zan musu ruɗi, zan musu kaidi har sai sun canja addinin Allah, abinda Allah maɗaukakin sarki bai shar'anta musu ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Nan ne tasirin biɗa. Za mu zo mu ji biɗa tana daga cikin muhimman hanyoyin da shaidan ke bi wajen ya dilmiyar da bawa. Domin kamar yadda Imam Shatibi yake gaya mana a cikin littafin shi Muwafaqat, yake cewa al-bid'atu tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsad bis-suluki 'alayha mubalaghatu at-ta'abbud lillah. Wata hanya ce da ake kikkiro ta a cikin addini, ana goya ta da addini, wadda tana da kama da addini. Mai yin ta yana ganin cewa shi a dole bauta yake ma Allah. Shaidan yake cewa to zan zo musu har sai sun zo sun canja wannan addini, shine khalqallah. Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha, sai ya ce mai la tabdila li kalimatillah, kenan la tabdila li khalqillah cikin suratul Rum. Kaga la tabdila li khalqillah, khalq ana nufin din. Wasu malamai kuma suka ce a'a, khalqillah ana nufin halittar dai. Sai ka ga mutum baƙi irin, amma bayan shekara ɗaya in ka gan shi ya zama kamar bature, ya je ya canja halittar da Allah ya mai. Ko kuma ka ga mutum da lafiyar shi da komi, wasu su kama shi su mishi dandaka, wanda ma anzalallahu bi zalika min sultan. Kaga wannan canja halittar Allah ne. Ko kuma irin waɗanda suke mutum ya je ya canja hancin shi, da yana da wani nau'in hanci ya je ya canja a yi mishi wani. To duk wannan yana daga cikin waswasi da kafofi da hanyoyin shaidan da yake bi wajen ya dilmiyar da bawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tsine ma duk mai yin wannan. Mun gani cikin hadisin manzon Allah alaihi wasallam da yake gaya mana Allah ya tsine mai ƙarin gashi da wanda ya ƙara gashin, da waɗanda suke buɗe wushiriya, da waɗanda suke yin zane a jikinsu wanda bai fita, da dai sauran nassoshi da suke kama da irin wannan. Kenan wannan alkawari ne shaidan ya yi cewa lallai ba zai bar bayi ba sai ya kai su ga wannan mahalaka. Allah madauki sarki ya hakaita mana bacin an tafi kiyama sai ya koma yana ma bayi dariya. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Shaidan ranar tashin alkiyama zai dinga wa mutane gori, yana musu tono, yake cewa Allah ya muku alkawari a gidan duniya, ni ma na zo na muku nawa na ruɗi, kuka saba na Allah kuka bi ni, ni yanzu ba ni da wani hujja ko wani dalili kan bina da kuka yi, kawai na kira ku ne kuka bi ni, shi sa kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikhikum, ni ba mai ceton ku ba ne, ni ba mai baku agaji ba ne, wa ma antum bi musrikhi, kuma kuma ba za ku iya taimako na ba. Tun da ma inni kafartu bima ashraktumuni min qabl.
To kaga ɗan adam sai ya ba kanshi izina, ya hankali tun kafin ranar da ba a iya yin nadama ta zo, ya gane hanyoyin da shaidan zai biyo masa wajen ya dilmiyar da shi ko ya halakar da shi. Kamar yadda malam ya faɗi, hanyoyin suna da yawa, amma za mu taƙaito akan wasu muhimmai saboda kulawar lokaci. Daga cikin hanyoyin da shaidan yake bi akwai hanyar jahilci. Kana iya cewa ma ita ce tafi kowace girma, domin jahili bai san hanyar da shaidan zai biyo masa ballantana ya toshe, bai san irin kaidin da shaidan zai masa ba ballantana ya kare. Kaga kenan bawa ya kamata tun wuri ya yi wa kansa ƙiyamun layl, ya tashi ya koyi karatu, ya yi ilimi domin ya kange kanshi daga fadawa cikin bala'i. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin alƙur'aninsa mai girma yake cewa qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Bana ba ku labari ba waɗanda suka fi mutanen da suka fi kowa asara a wajen aiki. Sun yi aiki amma su sun fi kowa asara wajen aiki. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, a ba mu labari. Sai ce su ne waɗanda aikinsu ya lalace tun nan gidan duniya, amma su suna tsammanin cewa suna mini, suna aikin kirki saboda jahilci. Yana ta yin ibada bai yi ta ba, domin ibada ba ta zama ibada karɓaɓɓa sai da sharuɗa. Na farko, ibada ka yi ta ta dace da koyarwar manzon Allah alaihi salatu wassalam, shine tajridul mutaba'a. Sannan kuma ka yi ta da ikhlasi ba tare da yin riya ba. To kaga in da jahilci, ta yaya za ka ibada ka bi manzon Allah alaihi salatu wassalam? To kaga sai ka daɗe kana ta aikin, in baka yi wasa ba sai ka zama cikin ran tashin alkiyama da ake cin faja'alnahu haba'an mansura wal iyazu billah. Idan jahilci babbar kafa ce wadda shaidan yake amfani da ita wajen ya dilmiyar da bawa ya batar da shi. Ya ga kaga kenan ya kamata duk bawa ya tashi ya koyi ilimi domin ya kare kanshi daga wannan bala'i. A rayuwar da muke ciki ta duniya, bawa yana fuskantar waɗansu fitintunu guda biyu. Muna da fitina da ake ce mata fitnatu shubuhat, sannan muna da fitina ta fitnatu shahawat. Waɗannan fitinoni guda biyu su ne suke addaba ko suke iya kai mutum ga wuta. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya tsare mu daga su. Fitnatu shubuhat ita tana da alaƙa da addini ne, kuma ita ce mafi girmar fitina da za a jarabi bawa da ita. Shi yasa manzon Allah alaihi salatu yake cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Duk wata musiba, ya Allah kar ka sa mana tamu musibar a cikin wane? Addinin mu, domin nan kafirci ke shiga, nan wuta ke zuwa, nan aljanna ke zuwa. Ita wannan fitinar ta shubuha shine sai ka ga mutum an maida shi kamar sitiyari. Wannan ya zo ce mishi kaza sai ya ɗauka ya yi saboda babu karatu. Sai can kuma wani ya ce mishi ai wannan abin da kai ba addini bane, sai kuma ya bari, sai a yi ta yawo da shi a mai da shi kamar sitiyari. Jahili shaidan na yawo da shi yana wasa da shi kamar yadda yara suke wasa da ƙwallo. Hatsarin jahilci kenan. Shi wannan ko ita wannan fitina ta shubuhat, maganinta shine ilimi. In kana so ka kare kanka daga fitnatin shubuhat, menene makarinta? Shine ka tashi ka je ka koyi ilimi. Ita ko fitnatu shahawat, fitina ta shahawa, alfasha, ƙari, zina da sauran irin waɗannan abubuwa waɗanda natijar su sha'awa ke kai bawa ya je ya faɗa ga wannan abun. Ita ko abin da ke kange take maganinta shine takawa da kuma ikhlasi. Waɗannan su ne kariya daga fitnatu shahawat. Idan muka koma cikin surat Yusuf, za mu ga Allah maɗaukakin sarki yana hakaito mana kissa da ta faru tsakanin Sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam da Imratul Aziz. Allah yake cewa walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Sai Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsh. To me yasa? Sai Allah ya ce mene? Innahu min ibadina al mukhlisin. Qira'an Abu Amr da Yaqub da Ibn Amir, kamar yadda kuma su ahlul Kufa da ahlul Madina suka ce mukhlasin. Kenan innahu min ibadina al-mukhlisin, yana daga cikin bayinmu masu ikhlasi. Shi ya sanya sai muka Tseratar da shi daga mene? Fitina ta shahawa. Kaga kenan in kana da taqwa Allah azza wa jalla, wa taqwa Allah khairu zadi zukhran wa inda Allah lil atqa mazidu. To ita ce za ta kange ka daga fitina ta shahawa. Duka dude duka din menene alfanus ilimi, sawa'un fitnatu shubuhat da fitnatu wane ash-shahawat. Zaka ga akwai kissa guda biyu da zan faɗi a wannan gabar. Ta farko, hadisin manzon Allah alaihi salatu wassalam da Imamu Muslim ya rawaito. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake ba mu labarin wani mutumi wanda ya zo kafin zuwan fi ummati qablana, ya kashe mutane 99, don mun san hadisin. Sai ya so zai tuba. Da ya so zai tuba, sai ya ce a nuna mashi malami da zai je gunsa ya tuba. Sai aka nuna mashi wani malami, amma ba malami bane, jahili ne. Da ya zo ya gaya mishi, ya ce fa ga abin da ya faru, na kashe mutane 99, shin ina da tuba? Sai ce a'a, baka da tuba. Kaga tasirin jahilci kenan. Sai mutumin ya ƙara da shi, ya cike shi 100. Daga baya ga dai still yana da buƙatan ya tuba, sai aka nuna mishi ko wannan da aka nuna mishi malami ne. Sai da ya gaya mishi, a'a, wane ne zai tone zai kange ka daga babin tuba? Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanka, amma me za ka yi? Ka bar wannan gari, wannan gari ne na alfasha, na saƙo, ka tafi gari kaza, akwai mutanen kirki, ka je kai bautan Allah a can. Ya je zai tafi, ya kusa garin, sai Allah maɗaukakin sarki ya turo mishi mutuwa, sai ya rasu. Sai ya kasance mala'ikun rahama da mala'ikun azaba kowa yana so ya karɓe shi. Wannan yana cewa ai bai alkhairin komi ba, waɗannan suna cewa a ai ya zo yana neman tuba. Sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko wani mala'ika cikin sigar ɗan adam, yake cewa a yi kiyasi ne, duk ƙasar da ya fi kusa da ita to a mala'ikun wannan wurin su karɓai. Kaga nan garin fajirci, nan garin bauta, sai aka kiyasta, sai aka ga ya fi kusanci da ina? Daga ƙasar da take ta mutanen kirki. Sai mala'ikun rahama suka karɓai. Kaga tasirin jahilci kenan, ya halaka wannan mutumin da bai yi tunani ba. Haka jahilci yake, yana halaka mishi. Malamai suna ba da labarin wata kissa ita ma irin wannan ta mutanen da suka gabace mu. Wata rana shaidan ya zo ma wani, sai yake ce masa, malami ne amma a cikin jahili cikin rigar malamai, sai yake cewa Allah maɗaukakin sarki yana iya shigar da duniya a cikin kwalba? Sai ce kai, wannan ce magana ce, girman duniyan nan a ce kuma kwalba ce, a ai ba zai yiwu ba. Ka duba ba, kuma mun sani cewa wallahu ala kulli shay'in, kaga ya dilmiyar da shi ta dalilin wannan jahilcin. Sai ya tafi wajen wanda yake shi malami ne, haƙƙin malamin. Da ya tambaye shi ya ce anta adu wallah, ƙware Allah zai iya kai? Sai to ta yaya? Ce a shi ya halicci duniya kuma shi ya halicci kwalban. Sai ya buɗe kwalban ta girman duniya, ya karanta duniya ta kamar kwalban, ba sai ya shigar da ita ba ciki. Kaga cikin sauƙi kenan, ta wata hanya ya zo ya warware mishi wannan abu. To haka shaidan zai zo ma jahili ya tariya mishi wasu abubuwa, yana gani daidai kamar yadda Allah ya ce. Sai ranar tashin alkiyama sai ya ga cewa dalla sa'ihum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Shi ya sanya wajibi ne, wajibi, kamar yadda manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗi cikin hadisi hasan. Manzon Allah alaihi wasalam ya faɗi yake cewa talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ce akan kowane musulmi. Taban mace ma ta shiga, domin duk ɗaya ne, innamar nisa'u shaqa'iqur rijal, a harkar addini duka ɗaya ne. Kenan neman ilimin nan wajibi ne, dole mu tashi don mu kange kanmu daga wannan makirci da wannan kaidi irin na shaiɗan. Shi ya sanya wani malami yake cewa wa fil jahli qabla al mauti mautun li ahlihi fa ajsamuhum qabla al quburi qubur. Jahili tun kafin ya mutu shi matacce ne. Shi ya sanya kana kallon gangan jikin shi kafin a binne shi gawa ne, kamar yadda Hausa suke cewa gawa ta kirami. Wani yake cewa fasadun kabirun alimun mutahattiku wa akbaru minhu jahilun mutanassiku huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihima fi dinihi yatamassaku. Barna ce babba a samu malami mai sakaci mara kamun kai, amma wa akbaru minhu, abin da ya fi wannan barnan, jahilun mutanassiku, jahili mai rigan malamai wanda ke ƙoƙari ya addini amma da jahilci bai je ya koya ba, sai tabarna. To.
Wannan hatsarin shi ya fi na malami mai sakaci mara kamun kai. Ya ce huma fitnatun fil alamin azimatu. Waɗannan mutanen biyu a cikin talikai fitina ce babba ga wanda yake bin su a cikin addini, yana riko da maganganunsu. Wani ya zo wajen Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa, Abu Huraira, ni ina so ne karatu, amma ina jin tsoro kada ne karatun in koyi karatun in manci, wannan ya sa bani karatun. Sai ke ce to ai barin karatun da kake yi shine babban tozartar da ilimi. Ka ƙi zuwa ka koyi karatun, babu wani tozartar da ilimi da ya kai wannan. Fa tarkul ilm ida'atuhu, barin ilimi, ka bar ilimi, ka iya ka ƙi koyon ilimi saboda gudun wai kakka mance, ina so na haddace Qur'ani amma ina gudun kada in mance, bari in bari. To wannan barin ilimi ne, tozartar da ilimi ne. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon koyo. Sahabban manzon Allah alaihi salam har suka koma ga Allah suna koyon ilimi, sun ba shi mahimmanci da kima. To ina ga mu wannan su manzon Allah ne ya koyar da su. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa inda na san cewa akwai wanda ya fi ni sanin wani abu daga cikin Alkur'ani, in na niki gari buraƙumi zai iya kai ni gunshi, da na tafi ko ina yake. Ina ga kai. To don mu kange kanmu daga wannan bala'i, daga wannan sharri, ya kamata mu tashi haikan mu je mu koyi karatu. Kuma ba a tsufa kamar yadda muka sani, ilimi ba a tsufa, komin shekarunka komin girmanka za ka yi karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai abu na biyu daga cikin hanyoyi da shaiɗan ke bi wajen batar da bawa da dilmiyar da shi, akwai fushi. Wannan fushi da muka sani, al-ghadab. Ghadab, fushi, kamar nau'i ne na garwashin wuta da ke kunnuwa a cikin cikin ɗan adam. Shi sanya za ka ga idan mutum mai fushin ya yi jajajir, jijiyoyin shi nan sun tashi, fuskarsa ta canja. Wannan lokacin sai ka ga shaiɗan ya ta wasa da mutum kamar ƙaramin yaro, shi ma ya ta wasu abubuwa wanda da bayan ya dawo cikin hayyacinsa ya ta regret, ya ta nadama a lokacin ababen da zai yi da yawa na sharri, na bala'i, saboda ya biye ma kanshi wannan fushin da ke tare da shi. Manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko wannan fushin mun sani cewa yana da tasiri da yawa. Na farko, fushi yana da tasiri a harshen mutum. Wannan abu mun sani. Za ka ga mutum mutumin kirki, amma saboda dalilin fushi idan ya kwantara wani zagi sai ka ga abin ya ta baka mamaki, wanda inda ba don wannan fushin ba, ba zai iya wannan zagin ba. Kaga ko kuma musulunci ya hana zagi, to amma mutum sai ya fada cikin wannan zagin ta dalilin wane? Fushi. Kaga wannan mummunan tasiri shaidan ya amfani da shi. Na daga cikin tasirin fushi, zaka ga mutum ya tabatsa, ya ta faɗin kalmomin da ba su dace ba, wanda inda ba fushin ba zai haka ba. Sannan fushi yana da tasiri a jikin mutum. Fushi ne fa zai sa mai fushin kaga wani saboda ana ta bashi haƙuri ya kama kayan shi ta yayya ga kayan shi. Fushi ne fa zai sa ka ji wa ɗan uwanka ciwo. Fushi ne zai sa, wal iyadu billah, ya kai ka ga kisa, wanda inda ba mun gani sau nawa zaka ga mutum ya auri mace yana matuƙar santa, ko mace ta auri miji tana matuƙar san shi, amma ta dalilin fushi sai ta kashe mijin. Kuma a sanar ta kashe shi ba wai ba ta san shi ba fa, amma shaidan ya yi amfani da ita ta hanyar wannan fushin ta je ta afka ma wannan aikin. Kaga tasirin fushi kenan, kafa ce muhimmiya ta shaidan. Ga ko kuma mutum ya ma wani rauni ko da bai kai ga kisa ba. Ka dubi girman kisa. Wasu malamai suke cewa ba su ga laifi mai girma ba bayan shirka da ya kai kisa rai, domin Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, sai ya ce fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wannan azabar fa Allah ya tattale ta ga wane? Ga wanda ya kisan rai. Wata rana wani mutum ya zo ma Abdullahi bin Abbas, sai yake ce mishi yayi kisa, shin yana da tuba? Yana so ya san ya zai yi ya tuba. Abdullahi bin Abbas aka ce ya shiru, sai yake cewa kana da iyaye?
So suke tambayin shi, to ya ce ya yi kisa, mai dalilin tambayan kana da iyaye? Sai ke cewa shi ya duba cikin wasu ayyuka ne da mutum zai yi su ya samu lada gwaggwaba, bai ga cewa irin ladar da mutum zai samu idan da yana da iyayen ya tayyaje ya musu biyayya, girman ladan watakila ya iya mishi kwabarin wannan girman, domin ƙasar rai abu ne mai girma, zunubin shi mai girma. To shi ne sai yake gani to girman ladan wa iyaye biyayya wala Allah ya samu ya ci kanshi da wannan abu. Kaga girman kashe rai. To kuma me ke jawo wannan abun sau da yawa? Fishi. Ya kamata mu kiyaye. Fishi yana da tasiri kuma a zuciya. Kaga mun ji tasirin shi a harshe, mun ji tasirin shi a jiki, sannan za mu ji tasirin shi kuma abin da ya shafi zuciya. Fishi yana haifar da hasada, wannan abu ne sananne dukan mu mun sani. Fishi yana haifar da hikidu da gillu kulli. Fishi daga cikin babban tasirin da fushi yake ma mutum, fushi yana haifar da tunan asiri. Za ka ga amini da amini shekara sama da 20 sama da 30 ana tare. Wannan amintakai ya sa ya gaya mishi wasu abubuwan da ko maman shi bai taɓa gaya mawa ba, ko baban shi bai taɓa gaya mawa ba. Kawai kila sai shi ɗayan shiga tsakaninsu sai suka yi faɗa, sai ya fushi. Shi ma ɗin da yake wannan maganan ya fa taɓa kaza kaza, sai ya faɗo wani sirri wanda mutane su ƙi shi kan wannan abu, kuma sirrin shi ne saboda yadda ya sa ya gaya mishi. Shi kanshi daga basan da zai dawo hayyacin sai ta da na sani. Kaga ya biye ma kanshi fushi, ya sa ya hatku sitr. Kuma manzon Allah ya ce man satara mu'minan ko musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. To amma kaga saboda tasirin fushi ya je ya fada cikin wannan babban bala'i. Sai ya sanya sai mu kiyaye wannan. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗi cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito fi cikin littafin shi Makarimul Akhlaq, Ibn Abdul Barr ya rawaito cikin fi Tamhid. Manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa cikin hadisin Abdullah ibn Amr, wanda hadisin Hasan ne, manzon Allah alaihi salatu wassalam wani ya zo wajen shi yake ce mishi, ya Rasulullah, ka gaya man abin da zai nisanta ni daga fishin Allah, abin da idan nayi zan samu nisanta daga fishin Allah. Yana jiran manzon Allah ya gaya mashi wani muhimmin abu, shi ai ta shifta ana gaya mashi. Kawai manzon Allah sai ce mishi la taghdab, ka faji abin da zai nisanta ni daga wani ghadabillah. Sai manzon Allah ya ce mishi la taghdab, kada kai fushi. Kaga muhimmancin rashin yin fushi. Manzo Allah sallallahu ya sake faji cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda duk muna karanta wannan hadisin cikin Arba'un an-Nawawiyya. Manzo Allah alaihi wasalam wani mutumi ya zo mishi yake cewa ya Rasulullah ausini, ya Rasulullah kai min wasiya, ma'ana ka bani shawara wani abin da zan yi shi zan riƙe shi. Sai manzo Allah yake ce mishi la taghdab, kada ka yi fushi. Sai shi ya ga abin kamar yayi mai ƙarami, yana jira ta gaya mishi, kila yana ji yana haddacewa. Sai sake maimaitawa, sai manzo Allah ya ce mishi la taghdab, shine faraddada miraran, ya ta maimaita wannan magana. Manzo Allah ya ce mishi la taghdab. Ka gane tasiri da hatsarin fushi ga dan adam. Wasiya ta manzon Allah alaihi salatu wasalam ga wannan bawan Allah fa ita ce kada ki fushi. A nan idan muka zo mu bayyana me ake nufi da kakkai fushi, za mu ga cewa muna iya ba ta fassara biyu. Ko dai mu ce la taghdab, kada kai fushi, kar ka bar fushi kenan ya zo maka. Ma'ana idan mutum ya bata maka rai, kar kai fushin. Kaga wannan abin kuma ai da wahala a ce dan adam ba zai wane fushi ba, yana da wahalar gaske. Domin ma akwai lokacin da fushi yake iya zama dole, bal ma ya zama wajibi. Manzo Allah alaihi wasallam mun gani lokacin da wata ta yi laifi aka ce a zo a samu manzon Allah a roƙe shi saboda tana da daraja, kada manzon Allah alaihi wasallam ya zartar mata da haddi, sata ta yi. Manzon Allah alaihi wasallam aka ce ya fushi, yake cewa wannan abin shi ya halaka mutanen da suke kafin ku. Idan babba yayi sata sai a ƙyale shi, idan ƙarami yayi sai a tsaya mashi haddi. Yake cewa na rantse da Allah, da Fatima radiyallahu anha bintu Muhammad ta yi sata da sai na yanke mata hannu. Kaga manzon Allah kansa kenan yayi fushi. Kenan akwai lokacin da fushi wajibi ne ka nuna wannan fushin, musamman idan Aisha take cewa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullah fayantaqimu lillahi biha. Manzon Allah baya fushi sai an saba ma wani Allah madaukakin sarki, nan za a ga fushin shi. Ibn Zaid yake ce ya Usama aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah.
Ya Usama qataltahu. Idan fushi akwai lokaci. Mun ga Annabi Musa wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yazurruhu ilayhi, mun yafi ghadbana asifa. Idan fushi akwai lokacin da yake zama ma wajibi. Kenan mu ce la taghdab, kakkai fushi, wannan abu ne mai wahala. To kaga sai mu koma ɗayan ma'ana kenan, ita ce me? La taghdab, kar ka aiwatar da abin da fushin ya jaka, ma'ana la tunaffiz ghadab. In ka yi fushin to ka haƙure ka danne, shine ake ce mishi kazmul ghaiz. Kar ka aiwatar da wannan abin, ka kame ka jure. Allah marku sai yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ard, sai ce uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad darra, sai ce wal kadhimin al ghaiz. Su wanda za a ba su aljannan nan, siffar su ita ce mene? Wal kadhimin al ghaiz, suna damki, cije, kame fushi. Kaga za su yi fushin kenan, amma sai su yi mene? Su kame. Wal afina anin nas, sai su yi ma mutane afuwa, su yi musu rangwame, su yi musu yafiya. Kenan kaga za ka yi fushin, to amma ana so kakka yadda fushin ya ja ka, shaidan ya amfani da kai ka aiwatar da abin da fushin ke kai ka zuwa gare shi. Ka daure ka cije, kana da lada mai girma, shine wal kazimina al ghaiz. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa mana yake cewa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito an Abi Huraira, manzon Allah yake cewa laysa ash-shadidu bis-sur'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Wai dan kana da Moses, kana da ƙarfi, wani ya maka kama shi ka buga shi da ƙasa, kai ma mutane duka, a musulunci ba kai ba ne mai ƙarfi. Wanda ake cewa mai ƙarfi shine wanda idan ya fushi yana iya control ɗin kanshi. Wannan a musulunci wannan shine ƙauyi, ko da kuma bai wuce siriri ka hure shi ya faɗi ba, in dai yana da wannan sifar ta idan ya fushi ba zai aiwatar da abin da fushin ya ja shi ba, zai iya kamewa. To a musulunci wannan shi ake cewa ne shadid bi nassi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan fushin da muke gani ko wannan haƙurin yana da mataki da aka fi so ko da ka kame. Ana so idan ka kame, ka kame a lokacin farko, shine wanda malamai suke ce mishi as-sadmatu al-ula. Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Anas khadim Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ɗanta ne ya rasu, sai ta zo wajen kabarin tana ta jimami, tana ta kuka, tana ta kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same ta, sai ke ce mata ya ke baiwa Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri mana. Sai ke cewa matsa ka bani gu, ai ba a jarabe ka irin jarabar da aka yi mun ba, fa innaka lam tusab bi musibati. Shi kenan manzo Allah ya ja ya bata gu. Shikenan da ta koma sai ake gaya mata, ke kin san wane ne wannan ko? Manzo Allah ne fa alaihi salatu wassalam. Ha ba hankalinta ya tashi, yau ta taho gidan manzon Allah. Abin da ya bata mamaki yadda zaka san bata san shi ba, take so sai na zo gida sai na tadda babu masu gadi. Ta ce ban ga hujjab ba, irin masu tsaro ba, kawai na ga normal gida kawai. Nan na gidan manzon Allah ka ce to nan gidan kawai ta shiga ba wasu masu tsaro. Sai ta ce ya Rasulullah wallahi ban gane ka ba. Sai manzon Allah yake cewa kai co, ai innama sabru inda sadmatil ula. Ai abin da ake ce ma haƙuri shine abin da mutum zai yi shi a lokacin farko, sanda abin ya misali yanzu ne mutum zaka ga an bata mutum ya to kana tafiya da motar ka, kawai wani ya zo ya doka maka, kawai ya fasa maka gilashi, kila naira 500,000 ɗari kaza. Ka kwai tarjima ana ta baka haƙuri dan Allah kai haƙuri kaza kaza, ka riƙe shi ana ta riƙe ka, waye waye, ka je ka bincike ka gane wannan mutum ko 500 bai da shi, bal ma fitowa yana neman abin da zai kai gida kai ma iyalan shi. Ka auna ka auna ka ce to ba wani abu na yi haƙuri. Eh kana yana da kyau kuma kana da lada, amma bai kai lokacin da mai ba ana maka ɗin ka kalli Allah ka duba girman lada da abin da Allah ya tanada ma mai haƙuri, ka ce to na haƙura. Wani haƙurin ya fi wannan na domin ka yi shi a lokacin sadmatul ula. Shi ma wancan haƙuri ne yana da kyau, amma bai kai wannan ba. Saboda haka ne musulunci ya gaya mana wasu matakai da za mu bi wajen mu kare kanmu daga tasirin fushi, daga baiwa shaiɗan kafa da zai halaka mu. Matakan da za mu yi mu samu sauƙi kan abin da ya shafi fushi. Akwai matakai guda uku. Na farko, idan mutum ya fushi, abin da zai sa ya samu waraka, ya yi ta isti'aza ga Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya tabbata cikin sahihain, Daga wani sahabin manzon Allah ana ce Sulaiman ibn Surd radiyallahu an. Wata rana wasu mutane su biyu suna ta rigima, kaya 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 kaya, ɗayan ya fushi sosai. Sai manzon Allah yake gaya masa habbansa, yake cewa wannan mutumin na san abin da zai haɗi, Allah maɗaukakin sarki zai tafiyar masa da fushin shi. Menene ya Rasulullah? Sai manzon Allah yake ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sahabin da ya ji wannan ya zo ya sami manzon Allah, mutumin ne ya gaya mishi ga abin da manzon Allah ya ce. Idan kai fushi sai ka ta Nana ta wannan abun yana tafi da dama ai daga shaidan ne, kamar yadda muka faɗi, madkhal ne daga cikin madakhil ash-shaytan. To waye ya ishe shi ya isa da shi kuma? Allahu subhanahu wa ta'ala. To sai ka nemi tsari da Allah ga wannan maƙiyin bawa shaitan. Na biyu, ka tuna irin tagomashi da falala da sakayya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa wanda yake kame haƙuri, yake haƙuri. Mun ji aya da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin surat Ali Imran, zai saka musu da aljanna. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗi cikin hadisi Tirmidhi wanda da wani shi masu rawaito an Mu'az, manzon Allah alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya kame fushinsa a lokacin da yana da damar da zai aiwatar da abin fushin, ma'ana ɗanka ya ɓata maka rai, ko kuma kana oga wanda ke aiki ƙasan ka ya ɓata maka rai, kaga kana da dama ka aiwatar, sai ka kame, Allah Maɗaukakin sarki zai kira shi ranar tashin alƙiyama ya ce ya zaɓa daga cikin hurul ina abin da yake so. Hadisi ne wanda yake hasan. Kaga kenan mutum sai tuna wannan falalar da wannan ayar da muka faɗi, sai ce a khalas, bari in haƙuri kawai don in samu wannan abun. Wannan hanya ce ta biyu. Hanya ta uku, ka yi fushi ranka ya ɓaci, shikenan sai kai shiru ka daina magana. Shine wane? As-sukut, kakkai magana kawai kai shiru. Manzo Allah alaihi salatu wasalam cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Dunya, Tabarani ya rawaito shi daga Abdullah ibn Abbas, wanda wannan hadisin Imam Ahmad Shakir. Ahmad Shakir ɗaya ne daga cikin manyan-manyan malamai wanda Allah ya yi su a ƙasar Masar. Imam Ahmad ya yi wa addinin musulunci hidima, musamman ta haƙiƙi na littattafai waɗanda ake ce musu turas. Wannan bawan Allah ya kamata duk musulmi ya riƙe masa addu'a, ya yi ma musulunci hidima ƙware-ƙware da gaske. Ina iya tunawa Imam Zahabi yake faɗi cewa sanda yake magana kan Musnad Imam Ahmad, yake cewa ina roƙon Allah ya hore mutumin da zai zo zai masa aiki, zai rattaba shi, ya hazzaba shi, ya bawwaba shi, in ji Imam Zahabi. Sai ku ga Ahmad Shakir ya tsaya tsayin daka, shine mutumin farko da ya fara tahqiqi da tahzibi na Musnad Imam Ahmad. Allah ya ga niyyarsa, ya fara ya kai kusan sulusin Musnad Imam Ahmad, sai Allah ya masa rasuwa. Kaga dai akwai niyya ko? Ya fara yin shi sai Allah ya masa rasuwa, amma fa yana da littattafai da yawa wanda yi. To aka samu wani babban malami ana ce mishi Hamzatu Zain, Allah ya taimake shi ya zo ya kammala shi, an rubuta shi cikin mujalladi 20. Amma daga baya Sheikh Al'allama Shu'aib Al-Arnaut da shi da mutanensa sun zo sun wallafa shi, sun yi tahqiqin, sun yi tabwibin, sun nazzama shi cikin mujalladi 52. Littafi sun aiki wanda ba a iya kaddara aikin da kuɗi. Shu'aib Al-Arnaut sun yi ma musulunci hidima, suna da wata maktaba da ake ce mata Mu'assasatul Risala. Ba abin da akwai ma'aikata sama da 80,000, ba abin da suke daga mai tahqiqi sai mai takrizi sai mai kaza sai mai kaza, kawai aiki suke ma littattafai na addini. To amma saboda tasiri na zamanin nan, musamman abin da ya shafi PDF ɗin nan, wannan maktaba ta mutu. Yanzu ma kusan ba ma malaman da suke aiki a wannan wurin, saboda yanzu komi yanzu an shagala ba harkar littattafan. Kaga wannan bala'i babban bala'i ne wanda ya samu al'umma irin wannan abin. To Ahmad Shakir a cikin tahqiqin da ya ma Musnad Imam Ahmad ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Manzo Allah alaihi salam yake cewa idza ghadiba ahadukum falyaskut, idan ɗayan ku yayi fushi to me maganin? Falyaskut, kawai ya shiru. Imam Al-Albani ma ya kawo hadisin cikin Sahihul Jami'. To kenan kaga Allah ya sa fushin ya kama ka, to me za ka yi? Sai ka yi tsit, ka kakkai magana.
Man samata naja. Wannan hanya ta biyu kenan ko ta uku daga cikin hanyoyin da mutum yake samu ya maganin fushi kada ya masa tasiri. Akwai abu na uku, shine mutum yana tsaye ne sai ya zanna, idan kuma yana zanne ne sai ya shingida, idan shingida yake kwanta, bal ma haka bai samu bai tashi ya fita. Manzo Allah alaihi salam ya faɗi cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito an Abi Dharr, manzo Allah sallallahu yake cewa idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis, fa idza dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyattaji'. Idan ɗayan ku ya fushi yana tsaye, me zai yi? Ya zauna. Idan fushin ya tafi, alhamdulillah. Idan bai tafi ba, to ya mine? Ya shingida. Kaga wannan koyarwa ne na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan hadisin al-Imam al-Albani ma ya inganta shi. Kaga kenan hadisi ne tabbatacce. Abu na ƙarshe wanda zai ma mutum tasiri a harkar fushi, mutum ya ringa tuna yadda yake, surarsa, ƙimarsa. Ka kalli idan mutum ya fushi irin yadda yake, to kai ma sai ka sawara fa ni ma fa haka zan zama. Wanda inda za a ɗau hoton mutum a wannan lokacin bayan ya huce a nuna masa, sai ta jin kunya. To ɗan adam ya riƙa sa wannan abun cewa ya zan kasance. To waɗannan abubuwan za su taimaka ma mutum wajen kame kanshi daga faɗawa cikin wannan bala'i na fushi. Sai abu na uku daga cikin hanyoyin da shaiɗan ke bi ko kafafe mashiga da shaiɗan ke bi wajen dilmiyar da bawa kai shi wuta, wanda kuma wal iyazu billah, nas'alullah salamatu wal afiya, da yawan mu mun fada cikin wannan tarkon. Ba komai ne ba illa hubbud duniya, san duniya, illa man rahimahullah. Idan mutum Allah maɗaukakin sarki ya jarabe shi da wannan, to yana da sauƙi shaiɗan ya dilmiyar da shi ya halaka shi. Balma in za mu tuna cikin ababen da shaiɗan ya faɗi lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tsine masa ya kore sa, ya faɗi cewa zan jarrabe su, zan zo musu ta wannan hanya. Yake cewa la'uzayyinanna lahum fil ard wa la'ughwiyannahum ajma'in. Zan ƙawata musu duniyan nan su ganta kawai ba komi sai ita, sannan in dulmiyar da su gaba ɗaya. Idan daga cikin hanyar da shaidan zai bi wajen halaka bawa akwai san duniya. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul Hadid, i'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Musani wannan duniyar ba komi bace face la'ib, wasanni, wa lahau da wasa. In kaga Qur'ani ya haɗa la'ib da lahau to wasanni ne, amma la'ib wasa ne na jiki, duk wasan da za ka yi amfani da wane jikinka. Lahau kuma wasa na zuciya, kamar yadda Imamu Sa'ad yake faɗi cikin aisar cikin tafsirin shi. To duniya haka take, ba ta wuce haka, wasanni, wazina, harkan ado, ƙawa, ka sai mota, ka sai waye, ka sa kaya masu kyau, ka yi waye. Wa tafakhur, alfahari, ina da kaza kai baka da kaza, ni na yi kaza. Wa takathurun fil amwali wal aulad, alfahari da nuna wa juna yawaita kan abin da ya shafi dukiya da 'ya'ya, takasur kenan. Allah sai ya gaya mana misalinta, kamar gona ce wadda ruwan sama ya zo ya bige ta, tsire suka fito suka yi kore shar, ta yi kyau, sai Allah ya aiko mata ja'ifa, sai ta kuma ta bushe. Faja'alnaha hasidan ko ka an lam taghna bil ams, duk ta bushe wanda ba ta kyan gani. To haka duniyar nan ga ta yi kawa, ta yi kyau, kana jin daɗin ta. Rana guda Allah yana zare ran, shikenan sai dai waninka. Bal ma ko ba a zare ran ba, Allah yana ɗora maka wata rashin wani rashin lafiya mai tsanani, kana kallo sai dai wasu su dinga rayuwa kana kallo. Duk wani abin jin daɗi na duniya kai baka jin daɗi, bala'i ne a gunka. Nama, siga, menene wa kai kuma shi wurinka shine bala'i, shine ba za ka cin ba. To ina daɗi? Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad. To Allah yana mana jan kunne ne magana haka rayuwar duniya take. Yau da zaran shugaban duk duniyar nan, ko a ce shugaban Najeriya ko shugaban ƙasa ko shugaban wata ƙasa, mutuwa kowa sai ya yi ta, ya rasu, da shi da wanda ya fi kowa talauci a duniyan duk ɗaya ne fa.
Ba wani bambanci a nan. Wai a ce to shi yanzu bara a sai mushi likafanin zinari, shi kuma wannan mutum da talaka ne, bara ɗaya ne, bal ma makabartar ɗaya, in dai musulmi ne mai la ilaha illallah, makabartar ɗaya za a sa shi. Yadda za a yi ma wannan sallan, shi ma haka za a yi mai sallah. To rayuwa mai irin wannan bai kamata ba. Wala ya ghurrannakum billahi al-gharur. Kada ka yadda rayuwar duniya ta fala ta ghurrannakum al-hayatu ad-dunya. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, sannan kuma kada ku yadda shaidan ya ruɗe ku, domin shi yana da tasiri, kuma yayi alkawari zai amfani da wannan rayuwar duniyar da santa wajen ya halaka baki. Sai mutum ya bi abu sesa sesi. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya gaya mana cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa ku sani wannan duniyar mai daɗi ce, hulwatun khadira, tana da kyan gani, amma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu masu mayewa ne a wannan ban ƙasan. To sai manzo Allah ya ce musu ku ji tsoron duniya, fattaqu duniya, ku ji tsoron duniya, wattaqu an-nisa, ku ji tsoron mata. Kenan Allah ya sanya mu a wannan duniyar ne sashin mu na maye sashi domin ya duba ya ga ya za mu yi aiki, liyanzura kaifa ta'malun, ko ya ga cewa yadda za mu yi aiki. To kenan mu mustakhlafuna ne fil ard. To wajen wannan aikin mu ji tsoron duniyan nan, kada mu yadda shaidan ya ruɗe mu a cikin wannan duniyan, kuma mu ji tsoron mata, wattaqun nisa. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗa mana cikin hadisin Abdullahi bin Shikhkhir radiyallahu an, wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah yake cewa yaqulu Ibnu adama mali mali wa hal laka ya ibna adama min malika illa ma akalta fa afnait aw labista fa ablait aw tasaddaqta fa amdait. Dan adam yana cewa a dukiyata, dukiyata, dukiya. Manzo Allah ya ce to ka sani cikin dukiyarka ba komai cikin dukiyarka illa abin da ka ci, kuma ka cinye ya kare, ko ba dai ya kare ai ka cinye, ko kuma abin da ka sa kuma ya riga ya tsufa, ko kuma wanda zai fi amfanar ka mene, aw tasaddaqta fa amdait, ko kai sadaka da shi wanda wannan sadakan kuma Allah zai ninkaya maka, ita ce zaka samu. Kamar yadda manzon Allah ya gaya mana, dan adam cikin abin da zai amfane shi sadaqatun jariya, ko yawwa abin da kai da dukiya. Amma in zaka tara biliyoyi nawa ne, ba dukiyar ka bace. Wanda yake naka sune wanda aka gaya mana ɗin nan, ka ci ko ka sa. Amma komin soran ta wasu ci, wanda in baka yi wasa ba ma ko addu'a ba za su yi maka in baka ba su tarbiyya ba, in baka rene su ba, su zo su ta rigingimu a ta gogoriyo akan dukiyar taka. Bashin ka ma a ƙibiya ma, in bashin na da yawa biliyan kaza ka bin musu biliyan 1, ana bin ka miliyan 700, su ga kai mun bi miliyan 700 ba zai yiwu ba, kuma dukiyar ka ce fa. Amma wasu suna gani cewa bashin yayi yawa ba za su iya biya ba. To kaga kenan ashe ba kuɗin ka ba ne. Dan adam ya kamata ya makan shi izina a wajen duniya, ya gane cewa abin nan da yayi na sadakan nan a cikin dukiya to shine dukiyar shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Yawa abin da zaka ba da shine Allah zai san baka mai, zai baka makafi ko zai mai ya ƙara maka, ya sanya maka mai ko ya sa maka mai. Allah madaukin sarki ya sa mu gane. Qala ahadu salaf wa huwa Abdullah bin Dinar. Abdullah bin Dinar yake cewa gwargwadon yadda bawa ya sanya burin duniya a zuciyarsa, gwargwadon yadda lamarin lahira ke fita a zuciyar shi. Da mo ka sa ma kanka duniya, da mo lahira ke fita mene a zuciyarka. Sai ka ce kuma gwargwadon yadda ka sama kanka buri da damuwa da lahira, gwargwadon yadda duniya mene take fita a zuciyarka. Sai ka je ka auna. In ka zama Abdul dinar to ka yi asara ko ka wahala. Ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul dirham. To shi sa kenan in kana so hammun lahira kullum ya kasance tare da kai, me za ka yi? Ka sa ma kanka mene? Gujewa duniya ko? Yawa, bi qadri yadda dan adam ya sanya hammul akhira, bi qadri yadda san duniya za ta fita zuciyar shi. Kuma ko a rayuwar mun san haka, kullum neman kuɗi, neman kuɗi, za ga mutum bai tuna wane, bai tuna lahira. Sai rana guda sai mutuwa ta zo, shikenan kuma mai afkuwa ta afku. Ali ibn Abi Talib yake faɗi, ta mece ce wannan duniyar? Duniyar da Ko da ka samu lafiya, kana cikin yalwa da jin lafiya, can sai kuma ka faɗa da wane? Rashin lafiya, ciwo. Man sahha fiha saquma, wa man iftaqara fiha hazina. In kuma talaucin aka baka, sai fushi ko da damuwa, ina son zan yi kaza, ba kuɗi, ba kaza, ba kaza, sai kasance cikin huzun. Wa man istaghna fiha ftutin. In kuma wadatar aka baka, sai a jarrabe ka ko sai a sa maka fitina. Kaga ga dukiyar, ga kuɗin kana gani, amma kuma Allah ya sa maka fitina. Fitinan nan ko ta 'ya'ya, ko ta mata, ko ta waɗanda kake aiki tare da su, ma'aikatanka, ko kuma kanka kai kanka Allah ya jarrabe ka ya sa ma fitina. Kana saurayi ɗan shekara 30, 40, Allah ya baka dukiya, amma an jarrabe ka neman mata, shaye-shaye, fahimta, wasu secret cult da in wasu abu. Kaga fitina ce ai. Ga dukiyar kana da ita, amma kai kanka zaka zo ka zauna kai ta kuka, ba ka jin daɗin dukiyar. Ko kuma a jera maka, a sa maka fitina ta ɗagawa da girman kai, wanda kuma girman kai yana ɗaya daga cikin hanyoyi da shaiɗan yake bi wajen ya halaka bawa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kaga kenan man istaghna fi haftutin, wanda ma aka bashi wadatar sai kaga a jarrabe shi. Ita face duniya. Sai Imam Ali yake cewa radiyallahu an, fi halaliha alhisab. To amma ka tara dukiyar fa ta halak malak, to ran tashin kiyama sai an maka mene? Hisabi. Gwargwadon dukiyarka, gwargwadon dadewar da zaki wajen hisabi. Kaga fi halali hal hisab, dukiyar ma da ka tara ta halal. Manzo Allah haka ya gaya mana cikin hadisin sahih cewa lan tazula qadama ibn adam hatta yus'al an arba. Sai ka an malihi ko min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Kaga fi halaliha al hisab. Sai ya ce wa fi haramiha al iqab. Idan kuma dukiyar ta ya maɗiɗice, ta kamiyamiya ce, me a cikinta? Al iqab, iqabi, uquba, azaba. To wannan ita ce duniya. Shi ya sanya mafita ga haka, Imamun Nawawi ya lakasa mana ita a cikin littafinsa Riyadu Salihin, ya hakayo mana wata kissa ko wani baiti da wani bawan Allah yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Lallai cikin bayan Allah akwai wasu masu hankali, masu kaifin tunani, masu nazari. Shine fatana. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani. Mai hankali, mai basira shine wanda yake wa kansa hisabi, yake aiki saboda bayan mutuwarsa, kiyama kenan. To su wannan bayan Allah sun saki duniya, kamar yadda aka rubuta Imam Ali yake cewa radiyallahu an, ana bayan tuƙi salasan, ni na sake ki saki uku, ita duniya. Tallaqu duniya wa khafu fitna, saboda tsoron duniya, fitina, sai suka saki duniya, ba su ba ta kawai. Me nazaru fiha, suka kalli duniyan nan da suka ga cewa duniyan nan ba wurin zama bane ga mai rai, ita magangara ce. Yawa, gidan na ainihi yana nan zuwa, shine kiyama kenan. Wani wuri ne na aiki wanda wannan aikin shi zai kai ka zuwa ga ainihin gidanka. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana, ba wuri bane matabbaci ga mai rai. To sai zanto suka kame da duniyar kamar kai ne kana so zaka haye kogi, kaga me zaka tanada? Jirgi ko kwale-kwale da zai haye ka zuwa gaba. To sai suka mai da ayyukan kirki nagari ya zame musu kamar shine abin da zai hayar da su zuwa ga barrul aman. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Kenan bawa ya sani cewa wannan duniyan wani gida ne wanda zai gina lahirarsa, haka zai ɗauka. Duk kuma wani abu zai zo, ya zo ne wanda zai taimaka mishi wajen samun ina ainihin gidansa, shine wane? Aljanna. Haka ya kamata bawa ya ɗauki duniya. Duk abin da mutum zai yi nema a duniyan nan, ya neme sa don su taimaka mishi wajen samun wane? Ainihin gidansa.
Na ranar tashin alkiyama shine aljanna. Wannan shine abu na uku muhimmi daga cikin hanyoyin da shaidan ke bi wajen halaka bawa, hubbud duniya. Abu na gaba, akwai abin da ake ce mishi tulul amal ma'al hirs, dogon buri. Dan adam yana da buri. Allah ya halicci dan adam yana da, amma burin in ya zama dogo, to shedan na amfani da wannan kafa wajen ya dilmiyar ya halaka bawa. Bawa kuma ya zanta mutum ne mai kwaɗayi. Wannan abin na da hatsari. Shedan na amfani da wannan kafan ya halaka bawa, ya kai shi ga wuta. Dogon buri yana sa bawa baya tuna lahira. Na za ka fita neman kuɗi, na ka dawo neman kuɗi, yaya kaza, yaya kaza, sai ka ga bawa ya kwana ya wuni shi kwata-kwata bai ma tuna lahira ba. Bal in ka gaya masa mutuwa ma, sai ka ga yana maka rigima ko yana baka faɗa. Kai ana ta magana, sai ka zo cewa mutuwa, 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 yaushe ma muka zo rayuwan? Ai sai ne shekara 80 ko sai ne shekara 90. Kaga dogon buri, sai ya kasance bai aune ba. Kawai wata rana kawai sai dai ga ko da yana da ran, kila ya samu ciwon da ba dama kuma ya wannan abubuwa. Allah ya sha ja mana kunne, mu yi aikin kirki, mu yi aiki na gari kafin lokacin da za mu zo mu yi nadama. To dogon buri an ɗan ke amfani da shi wajen ya mantar da bawa daga lahira. Tulul amal yunsil akhira, yana mantar da mutum daga lahira. Balma wannan matsalar ita ce farkon abin da shaidan ya fara implementing akan baya. Tulul amal ba shi ya fara amfani da shi wajen halaka bayi. Mun ga Sayyiduna Adam alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukakin sarki ya sa shi aljanna. Sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya masa, ya ce to ga shaidan maƙiyinka ne, kada ka ci wannan bishiyar, wala taqraba hadhihi shajara ko fatakuna min adh-dhalimin. Kada ka ci wannan bishiyar, in kana so ka wanzu kar ka ci taɓa wannan bishiyar. To me shaidan, sai shaidan ya amfani da wannan method ɗin, tulul amal, ya sanya mishi ruɗi. Allah ya hakaita mana, bari mu ba da misali cikin sura guda biyu. Ta farko suratu Taha, Allah yake cewa fa waswasa ilaihi shaitan qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yabla فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى. شيطان sai ya zo masa yake cewa ya Adam, bana baka labarin wata bishiya wanda in an ci za a dawwama. Kaga tulul amal kenan, bawa yana son wannan ya dawwama, kada ya lasting. Wannan bishiyar za ka samu tul, shajaratul khuld, bishiya ce wanda an ci ana dawwama. Sannan bishiya ce wanda an ci ana samun mulki wanda bai tsufa bai lalacewa. Kaga ta yadda shi ya zo mishi. Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani yake cewa fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin fadallahuma بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Cikin suratul Araf. Kaga ya ƙara zuwa mushki, sai ya zo musu waswasa, abin da yake kenan waswasin. A wannan bishin kuci, in ku ci za ku dawwama, za ku samu. Kaga tulul amal. Bai gushe da su ba sai da suka yi wannan, suka ƙi bin umarnin Allah maɗaukakin sarki da ya ba su. Kaga abin da shi ya zo ya ce dan ya kau da su daga cikin aljanna, ya sanya Allah maɗaukakin sarki ya sauko da su daga aljanna suka dawo. Ya ce qul nahbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Idan shaidan ya ci nasara ga annabin Allah, ina ga kai? Ya kamata ka nemi tsari ga Allah, kai wa kanka karatun ta natsu ga wannan hanyar ko kafar da shaidan ke amfani da ita, wacce ake ce mata tulu al'amal. Manzon Allah alaihi salatu wassalam cikin hadisin sa ingantacce wanda Abdullahi bin Umar ya rawaito, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, yake cewa, wanda duk mun haddace hadisin ma ya zo cikin Arba'un an-Nawawi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, yake cewa kun fi dunya ka annaka gharib aw abir sabil. A duniya ka kasance kamar baƙo, ko kaga kakkasa kankance kakkasa.
Ka tafi garin da ba naka ba, har kullum kana tani zaka koma ina? Garinka, ƙasarka. To haka duniya nan ba garinka ba ne. Yawwa, ainihin inda kake shine lahira. To a duniya ka kasance kamar haka, kun fi duniya aw abir sabil, bako ko kuma matafi, ko aw abir sabil. Shi ya sanya Abdullahi bin Umar wanda ya rawaito hadisin yake cewa idza amsaita fala tantazir as-sabah. Idan kai yammaci to kar ka dinga zaton cewa ai zan kai safiya, ka ɗauka cewa wala Allah ƙarshen kenan. To tunda ka gana sama haka, kaga kenan duk wani abin da yake a matsayin ka da kai ba na samun lada ko wani abin da zai kama, kaga za ka yi ƙoƙari ka kammala. To haka za ka riƙa sawa. Idza amsaita fala tantazir as-sabah, sai ce wa idza asbahta fala tantazir al-masa. In kuma Allah ya sa kai safiyar, to Allah madaukin sarki ya ƙara maka wani lokaci kenan cikin rayuwarka. To kai amfani da wannan daman kai aiki, kar ka tsammaci cewa zaka kai wane yammaci. Khudh min sihhatika li maradik. Lafiyar da Allah madaukakin sarki ya baka, ran nan da Allah madaukakin sarki ya baka, war ruhu wadi'atun uditaha, ruhin nan da aka sanya maka wani ajiya ce Allah ya baka ya sanya maka. To sai kai amfani da wannan lafiyar da Allah ya baka don ciwonka. In kana da lafiya ka tsaya tukuru kai ibada, domin wata rana za ga baka da lafiyar ba za ka iya yi ba. To kuma ta dalilin wannan aikin da kake ta yi lokacin lafiya, sai Allah madaukakin sarki ya baka ladan lokacin da baka da wane, baka da lafiya. Kamar yanzu manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi mana, ya ce akwai wasu bayin Allah ba su zo ba lokacin gazwat Tabuk, ba su yi wannan tafiyar tare da mu ba, ba mu je wani wadi ba, ba tare sun kasance tare da mu ba, mu bi wani kwazazzabe ba face da, amma ba su zo ba, uzuri ko kuma marad ya hana su. Wata ruwaya mu zace illa sharakukum fil ajr, suna nan ladar da kuka samu za su samu. To haka ake so, lafiyar da kake da shi ke ta aiki, sanda baka da lafiyar sai Allah madaukin sarki kuma ya cika maka aikin. Shine li sihhatika li maradik wa li hayatik li mautik. Kai aiki sanda kake da rayuwa domin ka samu ribarsa bayan baka, bayan ka mutu. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya faɗi cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito bi sanadin hasan an Ibn Umar radiyallahu an, manzon Allah alaihi salatu wasalam yake cewa naja awwalu hadhihi al-umma bil yaqini waz zuhd. Naja awwalu hadhihi al-umma bil yaqini waz zuhd. Farkon wannan al'umman sun samu tsiriya ne daga Allah madaukin sarki, tsira daga Allah ta dalilin yaƙini, sakankancewa da zuhudu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake ce mana wa yahlaku akhir hadhihi al-umma bil bukhli wal amal. Abinda kuma zai halaka ƙarshen wani mu kenan al'ummar manzo Allah sallallahu shine rowa da buri. Za mu zo mu ji rowa ma tana daga cikin hanyoyin shaidan da ke bi ya halaka ba. Wa yahlaku akhiru hadhihi al-umma bil bukhli wal amal, ta hanyar rowa da buri. Manzon Allah alaihi salam ya gaya mana cikin hadisin da Imam Tirmizi ya ruwaito da Ibn Hibban daga Ka'ab ibn Malik, kuma Tirmizi ya ce hadisin sahih, Ibn Hibban ma ya ce hadisin sahih. Manzon Allah alaihi salam yake ce mana ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanam bi afsada laha min hirsi al-mar'i 'ala al-mali wash-sharaf li dini. Ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ghanam bi afsada laha min hirsi al-mar'i 'ala al-mali wash-sharaf li dini. Kerkeci masu jin yunwa, ka samu kerkeci guda biyu suna jin yunwa, ka killace su, su kwansu yini su daɗe ba su ci abinci ba, sai ka hiddo su. Idan ka hiddo su sai ka samu a ce tarin akuya ko bunsurai garki, sai ka sake su. Wace irin barna za su yi? Kaga da wuya su kama guda su ta ci har su koshi ko? Kawai wannan za ta gudu zai bi ta ya kama wannan, kankace wani abu duk sun yi musu ɓanna. In sa da su ɗauki guda su ci wanda za ta ishe su masu, amma saboda zari da yunwar da suke ji, kankace wani abu duk sun bi sun lalata su, sun kikketa su. To wannan ɓannar da za su yi ba ta kai ɓarnar da Buri, san kwaɗai da bawa yake da shi, kwaɗai yake masa a cikin addininsa ba, bai kai ba. Yanda hirsul mar'i ala sharaf, san duniya, san ɗaukaka, san girma, san dukiya take ma mutum ɓarna da dameji a addininsa, to ta ninka irin ɓarnar da wa'annan kirkici guda biyu suke yi ma waɗannan dabbobin, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yadda za ka gane hatsarin wannan abin kenan. Qala ba'du salaf: iyyaka wa saufa fa innaha min jundi iblis. Yake cewa ka shaidinka da saufa, saufa, saufa. Din za ka yi abu ka ce a ba wani abu, zan yi, zan yi, zan yi, zan yi. Sai ka ce to wannan zan yi, zan yi na harkan addini, to runduna ce daga cikin rundunar iblis. Domin lamarin addini Allah ya ce wa fi zalika falyatanaf, kuma ya ce fastabiqul khairat, fastabiqu alkhairat, yake ce wasari'u ila maghfira, kuma wata aya ce sabiqu ila maghfira. Idan ba a zan yi, zan yi, zan yi a lamarin addini, rigegeniya ake yi, gogoriyo ake yi. Iyaku wa sauf fa innaha min jundi iblis. To ya bawa zai yi ya samu tsira, ya kange kanshi daga wannan tarko na shedan? Akwai hanyoyi da yawa. Na farko, tazakkurul maut, tuna mutuwa. Ko kullum mutum ya dinga sawa a ran shi cewa wata rana za ta zo, wanda wannan yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ba mai aune ba, kawai za mu gan mu mun tashi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To dan adam kullum ya dinga tazakkaru hadiman lazzat, ko ku dinga tuna mai rusa jin daɗi. To ba kullum ya samu cikin lokacin shi yana tuna cewa ina zan koma. To wannan zai rage mishi dogon buri. Ha, in ma na san mutu sai me daga baya zan mutu, to dukiyar fatauci zan tafi da ita. Abu uku za su bi ni: kuɗina, yan uwana, aikina. Duk wanda ya mutu wannan abin haka ne. Amma wanne zai wanzu? Aikin kawai. Duk biyun za su koma. Yan uwan naka za a koma masu alhini da bakin ciki su ta yi, motar takan da wane ne da waye da me naka duk a koma. Me za a bari? Amaluka faqat. Zan ɗan adam sai duka tuna wannan. To wannan abin shi zai sanya mutum zai ga duk abin da ya samu kawai sai ya tawakkali, ya samu kana'a. Sai ka ga wannan dogon burin ya rage mishi, ga duk abin da ya oh zan fa mutu fa, ƙarshe dai duk mutuwa za a yi. To yawan tuna lahira da mutuwa tana rage ma bawa san duniya. Wani yake cewa almautu ka'sun wa kullun nas, ko kuma almautu babun wa kullun nas dakhiluhu. Mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya bi ta ƙofan ya shiga. Ko almautu ka'as, mutuwa wani abin sha ne, ruwa ne da aka zuba a kofi, kowa kullun nasi sharibu, kowa sai ya ɗanɗana, sai ya sha. Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut, sannan sai hisabu ya zo biyo. To dan adam ya dinga tuna wannan rana. Abu na biyu da zai rage maka buri, ziyarar makabir. Bawa ya ringa time to time yana zuwa makabarta, ka gane cewa wannan babanka ne da, ko abokinka, ko amininka, ko malaminka, shekaran jiya jiyan nan ko last month ko shekarar ta wuce tare kuke nan ma kuka wuce kuna ta dariya, to yanzu yana kwance a cikin wannan wurin. To wata rana ni ma fa haka zan kasance, ba fin sanai ba, ba na fi shi daraja ba ne wajen Allah, bal ma shugaban ƙasa ne, ni ko ba kowa ba ne, amma kuma yana ma cikin mulkin, a kan mulkin ya mutu. To ballantana ni. To wannan abin zai sanya ka wannan ka riƙa rage buri. Sai sanya manzo Allah sallallahu alaihi ya shar'anta mana ziyaran kabari. Aiki cewa fa innaha tuzakkirukum bil akhirah, kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur, sai ce mene? Fazuruha, yanzu ku je. Me yasa? Fa innaha tuzakkirukum bil akhirah, za ta dinga tuna muku da lahira, wanda tuna lahira kuma zai rage maka buri a rayuwa. Idan fa ziyaratul qabr tuzakkirukum bil akhirah. Shi yasa wasu malamai suka ce har mata ma za su iya ziyartar kabari in saboda wannan maksudin, fa innaha Tudhakkirukum bil akhirah. Sai abu na uku muhimmai da suke taimaka maka wajen tulul amal ɗin nan, saboda hatsarin shi yasa muka faɗi waɗannan dalilan ko wannan hanyoyin da za mu kange kanmu: wa'aztuwa da wanda ya gabata, da wa'aztuwa da yini, ko in ce da watanni, ko da ma mintota, da awowi, da kwanuka, da watanni, da shekaru. Ta yaya? Kawai muna zanne sai a ce fa shekarar da ta wuce fa muka yi wannan muhadara, har shekara ta zagayo, ka a lokacin nan gudu yake. Ko kuma wannan abun ba shi ba ne kaza, ai yau shekara ɗaya da yin shi, sai kai ta mamaki abun kaman jiya jiya ko shekaran jiya. Ko kuma sai kaga abu ne yanzu yanzu nan ne fa aka yi shi, amma sai kaga kawai kan abu ne, sai kaga abin shekara ɗaya ta zo, shekara biyu. Izan waɗannan kwanakin da sai wa tilkal ayyamu ɗin nan nudawiluha bainan nas. To ka dinga tsaya kana wa'azuwa da waɗannan kwanuka da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana. Waɗannan kwanukan wani ishara ce Allah yake mana. Wata rana kwanukan fa kai za a ƙirga naka, kai ka daina kirgawa, ana nan kana ƙirga, to naka za a ƙirga. Izan at-tazakkur wal itti'az bil sa'at wa bil ayyam wa bil shuhur wa bis sanawat suna taimaka ma mutum wajen rage buri. Abu na gaba daga cikin ababen da suke shedan ke amfani da su wajen batarwa da dilmiyar da bawa da halaka shi, akwai karanta zunubi. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, ihtiqar az-zunub, ɗaukar laifi ko zunubi ta Allahu ghafurur rahim, ko wannan abun ai ba komai, bari mu yi mutuba. Hanya ce ɗan da yake amfani da shi wajen ya halaka bawa, ya dilmiyar da shi. Mun sani a addinin Musulunci malamai suna cewa babu zunubi idan da tuba. Yawwa, matuƙar kai zunubi sai ka tuba, to Allah zai yafe maka wannan zunubinka. Allah ya ce innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Malamai suka ce hasanat ana nufin nan tuba, at-tauba kenan. Kaga na'am, in kai tuba, Allah madaukin sarki zai wannan tuban zai tafiyar maka da zunubinka, ko kuma aikin alkhairi kamar yadda wasu suka fassara shi wannan ihtiqaru. Amma ba nana ta zunubi kuma yana hana kuma karɓan tuban. La taubata ma'al israr, ko ka dinga yi, ka dinga yi, zan tuba, zan, to wannan yana hana tuban, ko shine israr. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya gaya mana a cikin hadisinsa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi hadisin hasan ne, kamar yadda Hafiz al-Imam al-Hafiz yake faɗi cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam ya gaya mana cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa iyyakum wa muhaqqaratiz dhunub, ina jan kunnen ku, ka shedinku da zunubai waɗanda ɗan adam ke ganin su ƙanana ƙanana. Manzon Allah sallallahu sai yake kafamta mana misali, yake cewa irin waɗannan zunuban fa misali ne kamar mutane ne da suka yi tafiya, sai suka sauka a hanya wacce take tsakanin duwatsu, suna so za su dafa abinci. Shikenan sai wannan ya tafi ya zo da kara, wannan ya tafi ya zo da kara, wannan ya tafi ya zo da kara, sai su haɗa karan nan sai ta dafa musu wane abinci. Kaga mutane da yawa, inda kara guda ce za ta dafa abinci ba za ta yi ba, amma da wannan ya zo da shi, wannan ya zo da aka tara suka yi yawa, mai suka yi? To hakan nan waɗannan ƙananan zunubin da kake gani ba za su gushe ba, suna yawa suna yawa, har sai sun kai lokacin da za su dafa ka su ƙona ka a cikin wane wutar jahannama. Haka shi ɗin ke su ai laifi ne ɗan ƙarami, kaka damu, kaka da kana yi ka. Shi ya sanya manzon Allah alaihi wasallam yake faɗi mana cikin hadisi, wanda shi ma hadisin hasan ne. Manzon Allah alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, yake cewa bawa idan yayi zunubi sai a je zuciyar shi, cikin zuciyar shi sai a mishi ɗigo baki, iza akhta'a nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. To in yazo ya istighfari, ya tuba, ya daina, sai a wanke, sai a goge mai. Amma kuma ya ƙara ci gaba da laifin, me za a yi? Sai ta ƙara expansion, ta ƙara waɗi, yana yi tana faɗi. Misali ce hatta ta'aluwa qalbu, har sai abin da ya zo ya mamaye ina zuciyarsa. Shikenan la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, sai ya kasance shikenan zuciyar duk ta bi ta lalace, ta kasance. Sai manzon Allah yake cewa fadhalikumur ran, fadhalikumur ran. Sai karanta inda Allah yake cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suka kasance suna aikatawa shine ya sanya zuciyar duk ta bi Ta lulluɓe zuciyarsu, ta gewaye ta, ta shamake ta. Zunuban da suke shi ne zo shamakin zuciyarsu, ya zanto ba su gane abin kirki ballantana abin banza. Kenan bawa ya kula da wannan, kai ya ce ƙaramin zunubi ne, kana yi kana yi har sai zuciyar ta koma ta yi mene? Ta yi baki irin. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Abu na ƙarshe da zan faɗi cikin waɗannan hanyoyin, akwai son zuciya, ittiba'ul hawa. Wannan yana da matuƙar hatsari. Shi ya sanya annabin Allah alayhi salatu wassalam, annabi Dawud, Allah maɗaukakin sarki yake jan kunnen shi kan haka. Yace ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Sai ce mene? Fahkum bainan nas. Sai ce mene? Wala tattabi'il hawa, saboda fayudillaka an sabilillah. Kar ka sake ka bi son zuciya. Annabi Allah ke gaya ma haka. Ina ga kai me son zuciya za ta maka? Fayudillaka, zai batar da kai daga tafarkin Allah. Idan Allah ya ja kunnen annabinsa alaihi salatu wassalam, ina ga mu? Shi ya sanya abin yana da hatsari, son zuciya, ittiba'ul hawa. Allah madauki sarki cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basrihi ghishawa. Wa shi sa su malamai suke cewa wannan aya akwai taqdimi da ta'khir, ma'ana afara'aita man ittakhadha hawahu ilahahu, ya ɗauki san zuciya ta zama ita ce take juya shi, take ba shi umarni, direction da wasu abubuwa. To waɗannan sun ɓaci. Wa adallahu Allahu ala ilm. Allah yake cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, me ce? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. To irin waɗannan Allah madaukakin sarki zai sa kanka musu da aljanna, saboda sun hana ma kansu bin abin da zuciyarsa take riya musu, shine alhawa. Ababen da yawa, amma waɗannan su ne muhimman ababen da shaiɗan ke amfani da su wajen dulmiyar da bawa. Na faɗi rowa ɗazu, ƙwarai rowa tana daga cikin hanyoyin da shaiɗan ke bi. Shi sa Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahsha. Zai zo maka ta hanyar rowa. Kar ka ba da, kar ka yi hawa dukiyanka, ka riƙe abinka kawai, ya zai zo a ce sai ka ba da. A'a, ka riƙe dukiyarka malam yanzu ka ba. To haka shi ɗin yake zuwa ba ya batar da kai alkhairan da ake samu. Manzon Allah alaihi wasallam yake faɗi ce babu ranar da za ta wayi gari, cikin hadisin sa ingantacce, face mala'iku biyu sun taso za su sauko. Wannan ya ce ya Allah, duk mai badawa ka bashi mai, ko ya Allah, duk wanda ke hanawa kaka bashi mai. To sai dan sai tarya maka ya duk kau da kai daga irin waɗannan alfanun, ya ta sanya maka ruwa. To kaga ruwa babban abu ne, hatsari ne ga bawa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga wannan mugun bawa. Ya Allah maɗaukakin sarki ya sa abin nan da muka ji ya ba mu ikon aiwatarwa. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga kaidi da bala'i na shaitan. Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin ladan abin da muka ji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.